In ka ɗauki dukkan yaƙuƙuka da fiyayyen halitta ya yi, kana iya raba su dukkaninsu gida biyu, in sun yawa gida uku. Na farko, ka samu self defense ne, shine kare kai. Kare kai kuma ko a doka ta ƙasashen duniya halal ne, ba wanda doka ta ce kar ya kare kansa. Na biyu kuma shine 'yanta masu rauni, ƙoƙarin a yi me? A yi ƙoƙarin rescuing, a yi ƙoƙarin emancipating the oppressed, waɗanda aka zalunce su, masu rauni, a yi ƙoƙarin ƙwato su. Yanzu haka a duniya wurare nawa ake yaƙi da sunan me? Da sunan ana so a kare masu rauni. Yanzu abin da ya faru a Europe kwanan nan, ake ta fama tsakanin ƙasashe, duk ba wannan ba ne? Ana ga babbar ƙasa za ta zalunci ƙarama, bari mu je mu haɗa kai mu ƙwace su, bari mu taimaka musu. Sai na uku shine tabbatar da adalci a bayan ƙasa, don babu abin da ke kawo fitina da tashin hankali irin zalunci. Babu abin da ke kawo zaman lafiya a ƙasa ko a duniya irin adalci. Kuma just injustice anywhere is a threat to justice everywhere. A duk inda ake zalunci a wuri ɗaya a duniya, to yana ƙalubalanta, yana zama hatsari ne da barazana ga adalci a ko'ina a duniya. So duk yaƙin da kai fiyayyen halitta ya yi ko sahabbai suka yi, in ka auna za ka ga baya fita daga ƙarshen waɗannan ababe guda uku, sai dai in mutum bai fahimta ba. A waɗannan al'amura, ko a tsarin duniya, akwai ƙasar da take zaune ba ta da sojan da ke kare ta? Babu ita. Me dalili? Ba ana yin soja ne don a tada rikici ba, a'a, don ku kare kanku a inda barazana ta zo za ta tunkare ku. Wannan shine manufar. Ba kuna yi ne don ku afka wani ko don ku cuci wani ba. Shi yasa idan ka fahimta za ka ga waɗanda suke ɓata addini na Musulunci da nan cewa ya karantar da zubar da jini ne kawai, a'a, kashe mutane, wallahi al'azim ɗayan biyu: ko suna yi da son rai ne, ko kuma karatu ne, ilimi ne ba su da shi a kai. Amma babu yadda za a yi wanda ya san hakikanin karantarwan addini ya jingina Musulunci haka kawai da zubar da jini. Addinin da ya ce idan kai saving rai guda ɗaya, ka kuɓutar da rai guda ɗaya, kamar ka kuɓutar da nation ne gaba ɗaya daga halaka. Addinin da ya ce wanda ya halakar da rai ɗaya kamar ya halakar da gabaki ɗaya ƙasa ne. A Musulunci fa, kuɓutar da rai kamar ka kuɓutar da ƙasa gaba ɗaya ne. Halakar da rai ɗaya kamar ka halakar da ƙasa ne gabaki ɗayanta. Addini ne wanda gaisuwarsa ma gaba ɗaya shine zaman lafiya ya tabbata a kanka, zaman lafiya ya tabbata a kanku, shine assalamu alaikum, aminci ake roƙa maka. Amsar gaisuwa ɗin kuma shine me? Kai ma aminci da zaman lafiya ya tabbata a kanku. Addinin daga baki ɗaya wanda ya addinin shine Allah, sunansa assalam, shine mai zaman lafiya. Sunansa almu'min, shi yake tabbatar da menene? Da security. Kuma addinin da makomar wanda ya yi shi a lahira, sunan inda zai shiga gidan zaman lafiya shine Darussalam, aljanna. Kuma a ce wannan addinin ba shine addinin zaman lafiya ba? Addinin da wanda aka turo da addinin yana zaune, wani sahabi ya zo gabansa, Annabi ya ce, "Me sunanka?" Ya ce, "Alharbu." Ya ce, "Alharbu?" Ya ce, "Eh." "Sunanka yaƙi?" Ya ce, "A." Sai ya canja masa sunan, ya ce, "Ai bai dace ba. Ta ya za a ce sunanka yaƙi? An samu sunan Allah zaman lafiya da aminci, amma babu inda Allah ya ce sunansa mai yaƙi, babu inda ya sa wa Annabi sunan yaƙi." Addinin da ƙasar da take da mafiya yawan musulmai a duk duniya ita ce Indonesia. Musulunci ya je Indonesia, kuma Indonesia na da musulman da suka fi kowanne yawa a duniya. Amma har a tarihi Musulunci ya je kan kama, ba a taba zuwa koda da reza aka yaƙi wani a ƙasar ba. Musulunci ya shiga me? Da asalin saƙo ne na aminci. Malaysia, musulmai su ne majority, Musulunci ya shiga ne da saƙo na me? Na aminci. India, Musulunci ya shugabanci ƙasar India kusan shekara 1000, musulmai ke shugabantan India. Amma har mulki ya bar hannunsu, musulmai su ne minority. Ba su tilasta wani da ƙarfi sai ya shiga addinin ba. Don me? Don sun yi imani da kowa ya zaɓi addinin da yake so. Musulunci ya mulki ƙasar Spain, shine Biladul Andalus, shekara 800 ya mulka.
In ka ɗauki ɓangaren ƙasar wanda ya shafi irin wajen Madrid, wajen irin Granada, wajen irin Cordova, duka wannan mai ke bayyana mana zaman lafiya na addini. So don haka a Musulunci, wuraren da addini ya karantar da yaƙi, za ka ga yana yi ne don waɗannan hikimomi guda uku da na bayyana. Mafhum? Tayyib.